بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم صل على محمد وأزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وأزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yawan musulmi, muna godiya ga Allah da ya kama wannan yini na Litinin a cikin ƙoshin lafiya da kuma cikar ni'imar shi. Allah ya ƙara mana duk abin da zai gusar da ni'ima, Allah ya tsare mu da shi. Tuntuni da suka bayyana da waɗanda suke ɓoye, Allah ya kawar mana da su, Allah kuma ya magance mana su. Abubuwa na sharri da ake kullawa da makirci a cikin wannan ƙasa da wajen wannan ƙasa, Allah ka karya wannan abin da ake kulla na makirci da waɗanda suke kulla makircin. Allah, muna roƙonka da ka yi mana ɗaukaka mu musulmi, ka kuma sa mu addininmu ɗaukaka. Ya Allah, ka ɗaukaka mu ta sanadiyan wannan addini. Ya Allah, muna roƙonka ka datar da mu ta sanadiyan wannan addini. Ya Allah, muna roƙonka aljanna ta zama makoma a gare mu, mu samu inuwan al'arshi, mu samu shan ruwan alkautsar, mu samu yin makotaka da Annabi sallallahu alaihi wa sallam, mu gamu da kai da kubutacciyar zuciya. Ka tsare mu daga shirka muna sani, ka yafe mana abin da bamu sani ba na laifi, ka tsare mu daga bid'o'i da miyagun laifuka da masu aikata miyagun laifuka. Ya Allah, ka isan mana daga duk abin da suke kullawa na sharri. Allah, ka yi mana maganinsu. Allah, ka yi mana maganinsu. Ya Allah, ka ɗaukaka musulunci a tsakiyar Amerika da kewayenta, ka ɗaukaka musulunci a tarayyar Turai da kewayensu. Ya Allah, mulkin da ke duniya ka ƙwace shi ka ba musulmi. Ya Allah, ka ba musulmi mulki, ka ba su ɗaukaka, ka ba su gabatuwa domin tsarkin sunayenka ya rabbal alamin. Abin da muke ciki na masifan 'yan bindiga, na masifan bandits, kidnappers, 'yan Boko Haram, 'yan tayar da ƙayar baya da masharranta dillalan sharri, masu neman ƙona ƙasa, masu yaɗa ƙarya, masu yaƙanmu ta mummunan hanya, ya Allah, mun kai kukanmu zuwa gare ka. Ya Allah, ka isan mana daga abin da suke shiryawa. Ya Allah, ka tarwatsa abin da suke shiryawa domin tsarkin sunayenka ya rabbal alamin. Bayan ma musulmi, wannan karatu zai zo muku ne daga wannan masallacin Juma'a na Government College Kaduna Community Juma'a Masjid, wanda ya shahara da Kaɗan da Hausa, a nan cikin garin Kaduna, College Road by Kurmin Mashi. Muna fatan Allah madaukakin sarki ya sa mun dace a wannan addu'o'i da kuka ji mun yi. To alhamdulillah, muna bayani game da abubuwan da Allah ya yi tanadi tsarkakakken sarki na capital punishment. Shine ya tsara cewa za a yanke hannun ɓarawo saboda ɓannatar da dukiya da yake yi. Allah maɗaukakin sarki ya tsara haka, sai ce shi yanke gaba da ake ma ɓarawo ya yi daidai da ɓannatar da dukiya da yake yi, wanda ba za a iya kuɓuta daga sharrin shi ba sai an yanke hannun. Domin shi ɓarawo ba yanda ka iya sai ya ɗauki kuɗi, domin shi taɓo yake shiga, sai ba nan yake shiga. Kuma ya tashi diya bai huɗu da gidan wajen ya shigo, ya tsallako ta katanga don ya shigo. Haka yake kaman wato tsada, ko haka yake kaman macijiya. Duk sanda ka ga maciji a gidanka, ba a gidan yake ba, shigowa yayi. To haka ma ɓarawo yake, suna shigowa ne ta inda kai baka sani ba. To shi yasa babu abin da zai iya ɗauke ɓannan sata sai dai yanke hannu. Kuma in aka ce za a kashe ɓarawo, to wannan an yi abin da aka yi ya fi nashi ɓarna. Saboda haka ba a ce a kashe ɓarawo ba wanda ke shigowa ya yi sata ta ɓoye, wanda yake daidai da macijiya. Kuma in aka ce za a ɓarawo bulala, ba zai magance Satar da yake yi ba. Hakan ba zai daƙile shi ba. Abin da zai daƙile shi ne yanke mishi hannu. Wannan shine hikima ta Allah. Mafi kyawun abin da zai kawar da ɓannar sata shine in an kama ɓarawo ya yi sata da ta kai a yanke hannu, to a yanke hannun. Amma za a yi haka ne a ƙarƙashin shugabanci na musulunci. Yanzu kuma da ba a yi, to Allah zai tambaya, za a ba shi amsar me yasa ba yi ba. Allah zai tambayi shugabanni, me yasa ba ku shugabanci da adalci ba? Gobe kiyama zai tambaye su, me yasa kuka yi hukunci ba da musulunci ba? Duk sai ya yi tambaya. Me yasa kuka yi shugabanci irin tsarin shugabancin kafirai? Sai ya yi tambaya. Kai da kai shugabanci zaka je ka ba da amsa. Da kai da ka ce ka yarda da tsarin, tsari ne amintacce, ba a dole ba. Don mu ba mu yarda da shugabancin kafirai ba, sai dai yarda ta dole. Yadda ta dole idan biyayya ga shugabanci, shi yasa muka ce, amma mun yadda da cewa wannan tsarin tambaɗaɗɗe ne, bai da amfani. Tsarin irin wannan shugabancin tambaɗaɗɗe ne, bai kawo alheri, sai dai ya kawo rushewar ƙasa, bai zuwa da alheri. Domin abin da muka yarda da shi kenan, kuma akan haka za mu gamu da Allah. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya sanya yin bulala ga wanda yake shan wani abun da ke ɓata hankali da kuma wanda yake keta mutuncin mutane ta hanyar yi musu ƙazafi, to su bulala ce za ta magance su. Domin duk wanda aka mai bulala an ci mutuncin shi, cin mutunci ne. A mai bulala a gaban mutane, a ji shi yana tsandara ihu sakamakon yawa mutane ƙazafi, wannan abu ne mai kyau, zai tsawatar ga wani shi. Haka nan wanda ke shan abin da ke ɓata hankali, bulala na tasiri a fatar shi. Saboda haka abubuwan da Allah Maɗaukakin sarki yake yi na azaba wanda ya ce a yi a nan duniya yana kewayawa ne tsakanin nau'uka uku, kamar yadda kafara ke kewayewa tsakanin nau'uka uku: ‘yan wuyan bauta, ciyarwa da kuma azumi. Kafara ta kisa abin da za a yi kenan, kafara ta zihari abin da za a yi kenan, kafarar rantsuwa abin da za a yi kenan, in ma dai yin azumi ko ciyarwa ko kuma ‘yan wuyan bauta. Sai aka fara rantsuwa aka ce ciyarwa ko kuma tufatarwa, ma'ana a yi ɗaya cikin biyu, ko a ciyar da mutum 10 ko a tufatar da su tufafin da zai isa namiji sallah, kaga riga ɗaya kenan kamar doguwar riga. Mace kuma tufafin da zai isa ta sallah, kaga riga da mayafi kenan, ma'ana hijabi. Ko ciyarwa in a abin da ya shafi karya rantsuwa ne, to za a ciyar da mutum 10 ne. Sai kuma 'yan tawayan bauta nan iri ɗaya ne. Azumi ma su kuma can za a yi azumi ne na kwana 3, amma shi wannan azumi na kafara za a yi shi ne a matsayin azumi na kwana 60. Haka nan wanda ya auka ma iyalin shi da ranar, shi ma abin da zai yi kenan. Wannan shine abin da muka karanta a jiya, ko yana daga cikin abin da muka karanta a jiya. Sannan kuma zunubai su ma sai aka nuna cewa sun kasu ne kashi uku. Akwai ɓangaren da ake mahaddi, wannan ba a shar'anta ai kafara ba, shi wanda ake haddi, don saboda za mu gamsu da shi haddin ya wadatar. Tunda haddin ya wadatar, saboda haka babu bukatan kafara. Akwai kuma ɓangaren da shi aka ce babu haddi, sai dai an shar'anta za a yi kafara. An shar'anta kafara kamar wanda ya auka ma iyalin shi da rana lokacin azumin Ramadana, da wanda ya auka wa iyalin shi a lokacin da ya harama da aikin haji, da wanda ya ce ma mahaifiyar shi ke a gare ni, ya ce ma matar shi ta aure ke a gare ni, kamar bayan mahaifiya ta ce a gare ni, bayan mahaifiyar shi a gare shi ya haramta a gare shi, to sai ya ce ke ma a gare ni kin haramta. To kaga shi ma wannan laifi ne mai girma, bai yiwuwa a dawo a daidaita sai in an yi ɗaya daga cikin ukun nan, ko dai ciyar da miskinai 60, ko 'yan wuyan bauta, ko kuma azumi na tsawon kwana 60. Haka nan sai kisan kuskure. Kuna jayayya da wani kawai kana ture shi, kowa ya san cewa idan da sanda ka ɗauka ka kai mai bugu a makasa, kamar ka buge shi bayan kunne, ko ka rafka mai a ka, ko ka buge a ciki ko ƙirji, shine za a ci ka nufi makasa. Amma wanda ana gadama sai ya ture abokin gadama ya faɗi ya mutu, kaga ba za a ce ya kashe shi kisa na gangan ba.
Kisa na ganganci ba. To nan sai a yi abin da ake ce ma za a 'yanta wuyan bauta ko kuma a yi azumi na kwana 60. Sannan kuma sai diya. Ita wannan diya za a biya ta ne sai dai in sun yafe. Wannan diya ta kuskure akwai tsarin da aka yi wanda za a biya ta. Kaga abubuwa uku kenan: biyan diya saboda wannan kisan da aka yi. Hakanan kuma sai kare rantsuwa, wanda muka faɗi cewa za in an kare rantsuwa cikin uku za a yi ɗaya, ko dai a yanta wuyan bauta, ko a ciyar da miskinai 10, ko tufatar da su, ko kuma mutum ya azumin kwana 3. To akwai kuma ɓangare na zunubi wanda shi babu kafara, kamar yadda aka ji mun yi bayanin kafara. Ana yin kafara ciyar da miskinai, ko a yi kafara yin azumi maimakon ciyarwa, ko a yi kafara ‘yanta wuya na bauta, kamar a ‘yanta mutumin da yake musulmi ko a ‘yanta mutuniyar da take musulma. Wannan a inda ake da bayi kenan, yanzu kaga babu. To shi ma ya zama kashi biyu ne. Akwai abin da yake shi a ɓangaren abin da ya shafi wato a ɗabi'ance abin kyama ne, kamar mutumin da ya ci kashi, da wanda ya sha fitsari, da wanda ya sha jini, haka nan ba dalili. To kaga babu inda aka ce zai kafara akan wannan aikin da ya yi, babu kafara. Babu kuma inda aka ce ga hukunci da aka tanada dan yayi haka. To amma shi yanzu alƙali ko shugaba sai ya ce to ya fito da wata doka wacce zai amfani da ita a sakamakon haka. Muna fahimta ai ko? Sai ya mai wannan hukuncin. Na biyu kuma wanda ya zamanto cewa shi hukuncin ɓannar shi bata kai ɓannan haddin da za a yi ba. Wato idan an ce an sa haddi a kai, to ai wannan laifin ɓannar da yake yi bai kai ɓannar haddin da aka sa mai ba. Kamar kallo, wanda ya kalli wace mace, ko ya sumbance ta, ko ya shafa ta, ko ya magana da ita, ko ya saci wani abin da yake ba na kirki ba, kamar wanda ya saci 1000 ko wanda ya saci 500. Mun gane ko? Wani zalika da abin da ya kama da wannan. To kaga babu haddi kan wannan. Sai dai in iyaka kawai wani ya yi kallo ne, kallo na haram, kaga ba za a ce akwai haddi musamman a kai ba, akan ya yi kallo za a mai haddi, ko akan ya yi wani kallo haramtaccen kallo za a yi mai wani hukunci na ta'aziri. Kaga duk ba za a taho da wannan ba. Amma sakamakon sun ba ya sumbaci wata mata da ba tashi ba, ko ya shafa wata mata da ba tashi ba, kaga wannan akwai hukunci da za a yi mishi. Mun gane ai ko? Ko yi yunƙurin ya magana da wata mata da ba tashi ba. Idan yanzu ka kai mutum ƙara, me yasa da ka kawo ƙara wurin mu, ka ce tsare matata yake magana da ita a kotun musulunci, kai ko ka san akwai hukunci, akwai hukunci mai tsauri wanda zai sa ire-iren su ba za su yi ba. Kamar yadda na ba da labari a jiya, na ce irin wannan cire musu hula ake, shine zai zama shaida na ya tsaya yana kwartanci ko yana neman ya kwarkwasa tsakanin shi da wata mata da ba ta shi ba. To sai kafara ita kanta an shar'anta ta ne kamar haka. Ita ma wa shari'a al-kafara ko wa shar'a al-kafarati fi thalathati anwa. Allah ya shar'anta kafara a nau'uka uku. Na farko, ma kana mubah al-asli, akwai wanda dama ga asali an halatta, thumma arada tahrimuhu, sannan haramcin shi ya bujuru, fa basharahu fil hala allati arada fiha at-tahrim, sai rungumi abun a cikin halin da wannan haramcin ya taho mishi. Kun gane ai ko? Shi asalin halal ne, kaman alaƙar da ke tsakanin mata da miji, kaga halal ne. To amma sai kuma ya zamanto cewa wani abun da yake haramtawa sai ya bijiro, wato sai shi kuma ya rungumi abun a cikin wannan halin da aka haramta, kamar mutumin da ya auka ma matar shi bayan ya yi harama da aikin hajji, da mutumin da ya auka wa matar shi da rana. Kaga wannan lokuta guda biyu da muka ambata, haramci ya tabbata cikinsu.
To wannan hakan da yayi, kaga dole ne akwai kafaran da aka shar'anta wanda dole sai an yi ta. Sai kuma misali abin da shi za a kore shi, wanda ya zamanto cewa wa taradahu alwat fil haidi wan nifas, da kuma wanda abin da ya koro shi shine ya faɗa wa matar shi tana cikin al'ada, ko ya faɗa wa matar shi tana cikin jinin haihuwa bai ɗauke ba. In gane ko? Kaga wannan babu abin da za a ce an tanada na kafara, babu shi. In gane ko? Illa iyaka dai yana tallata kanshi zuwa samuwar wani ciwon da likitoci ma ba za su iya maganin shi ba, domin ya ce wa yas'alunaka 'anil mahidi, suna tambayar ka game da jinin al'ada, shi kanshi jinin da inda jinin ke fita da lokacin da jinin ke akwai, lokutan nan uku. Qul huwa adhan, sai Allah ya ce to kazanta ne, fa'tazilun nisaa fil mahidi, ku yi nesa da mata a lokacin da suke al'ada, ku nisanci wurin da al'ada ke fita, ku nisanci jinin kanshi, ku nisanci lokacin kanshi. Duk wani abin da ya shafi jin daɗi wanda ya wuce, wanda ya shafi daga cibinta zuwa wato gwiwanta, ku kiyaya. Gane ko? Bi khilafil wat'i fi dubur, sabanin wato aukawa wato lokacin ai wacce za a take ta ɗin ya zamanto cewa wato ta bayanta inda take fidda bayan gida. Wanda ana saboda haka ne kana ilhaqu ba'd al-fuqaha law bil wat'i fi al-haid la yasihu. Wasu daga cikin malamai da suka riskar da shi cewa ya yi daidai da kamar an taki mace cikin al'ada, wannan bai inganta ba. Fa innahu la yubahu fi waqtin duna waqtin, domin ba a halatta shi a wani lokaci ba aka kuma ce lokaci kaza an haramce shi. Fa huwa bi manzilati talawwut wa shurbul muskir. Wannan misalin shi daidai yake da wanda yake yin luwaɗi da kuma wanda ke shan abin da ke sa maye, dukkan su hukuncin su haram. Wanda ke bin mace ta baya da shi da mai bin namiji ta baya daidai suke. Mun gane ko? Kamar wanda ke shan giya ne da wanda ke son wani abin da ke sa maye, kaga duk ɗaya suke, dukkan su sun sha abin da ke sa maye. Annahu sani, nau'i na biyu, ma aqada Allahu min nadhrin aw halafa billahi min yaminin. Ma aqada lillahi min nadhrin aw halafa billahi min yamin, abin da ya kulla ga Allah na alwashi, yayi alkawarin cewa zai yi abu kaza saboda Allah, ko kuma abin da yayi rantsuwa da Allah cewa zai yi, aw haramahu lillahi, ko ya haramta wani abu saboda Allah, thumma arada hillahu, sannan kuma ya so halaccin wannan abin da ya haramta wa kanshi saboda Allah. Fa shara Allah subhanahu hillahu bil kafara, ko halahu bil kafara, wa sammaha tahilla. Allah ya shar'anta warware wannan ta hanyar yin kafara, kuma sai ya ambaci yin haka ta hilla, warwarewa. Wa laysa hadhihi al kafara mahiyatun li hatki hurmatul ismi bil hinfi, kuma wannan kafaran bata zamanto mai gogewa ba dan keta alfarman wannan wato laifin wannan suna da aka yi na karyawa, kamar zannahu ba'dul fuqaha, kamar yadda wasu daga cikin malaman fiqh ke zantan haka. Fa inna al-hinfa qad yakunu wajiban, domin karyawan yana iya zama wajibi, wa qad yakunu mustahaban, ko zama mustahabbi, wa qad yakunu mubahan, ko zama halal. Wa innama al-kafara, ita dai kafara, hillun lima aqadahu, abin da ake nufinta yana wato warware abin da ya kulla ne, shine ita kafara. Ka riga ka kulla, to lokacin da kai kafara ka warware, shine ita bayanin yadda kafara take kenan. Annahu sani wa bima aqada lillahi. Annahu salis kai na uku, ma takunu fihi jabiratun lima fata, sai abin da yake kasancewa na kafara yana wato ɗaure abin da ya wuce. Wa kafaratu qatl khata, Kaman kafara na kisan kuskure. Wa in lam yakun hunaka ism, ko ba wale ko da babu laifi akan samuwar wannan kisan. Wa kafaratu qatl sayd al khata, da kuma kafara ta kashe farauta amma ta hanyar kuskure. Wa in lam yakun hunaka ismun, ko da ba laifi ta wajen yin hakan. Fa inna dhalika min babil jawabir, wannan yana daga cikin wato ƙofa ta daure abin da aka karya. Wannan awwal min babil zawajir, nau'i na farko shi kuma abin da yake a farko an halatta, wani dalili yasa aka haramta, kamar lokacin azumi da kuma kamar lokacin yin harama. Wannan yana daga cikin kafarar da aka ce a yi, babi ne na tsawatarwa. Wa nau'ul awsat, nau'in kuma da yake tsaka-tsaki, min babin tahilla lima mana'ahu al-aqd, shi wannan wata ƙofa ce na warware abin da wato aka hana kullawa. Wala yashmi'u al-hadd wa at-ta'zir fi ma'asiya. To akwai abin da ake ce ma haddi, shine abin da Allah ya riga ya ce ga abin da za a yi, kamar yanke hannun barawo, kamar yin bulala ga mashayi, kamar yin bulala ga mai kazafi, kamar kashe wanda ya kashe wani. To kaga wannan a sunan shi haddi. To akwai abin da ake ce mishi at-ta'zir. At-ta'zir shine gargaɗi, shine mutum ya aikata wani laifi wanda wannan laifin bai da hukunci daga Allah kai tsaye. Kamar sai a samu mace ta maɗigo da wata mace, kaga babu hukunci, ba kamar luwaɗi ne ba da aka ce in an samu masu yin luwaɗi da me yi da wanda aka ma duk a kashe su. To shi maɗigo wanda mata ke yi musamman a wannan zamani bai da wannan hukunci na haddi da ya zo. In gane ko? To kaga a yanzu shi yanzu shugaba ne zai ƙirƙiri hukuncin da zai sa in an yi hukuncin babu wacce za ta yarda ta yi. Shugaba shi zai ƙirƙiri wannan hukuncin, shi wannan ta'azir, wannan haƙƙi ne na shugaba da ya ƙirƙiri wannan hukuncin. To abin da ake ce ma ta'azir ba a haɗa shi da haddi. Kamar yanzu idan aka samu wani saurayi ya yi zina, abin da aka tanada za a mishi shine bulala, sai kuma a ɗaure shi na shekara guda. To ba za a ce to ko bari a ƙirƙiro mai wani hukunci da za a mai don ya zama izina ga gare shi ko ga wani shi, a iyaka abin da aka ce kenan, a mai bulala 100 da wata gharibu amin, a kuma ɗaure shi na tsawon shekara. Shine abin da ya taho. To shi yasa ba su haɗuwa. Bal in kana fiya haddun uktufiya ko iktafa bihi, wato idan laifi akwai haddi ciki sai a yi haddin kawai a gamsu da shi. Wa illa in babu uktufiya bi ta'zir, sai a yi ta'ziri. Kamar yanzu ma ɗigo bai da haddi, to sai a yi ta'ziri. Kamar yanzu zina tana da haddi, to sai a yi haddi a bar ta'ziri. Shine bayanin da yake. Wala yashmilu al-hadd wal kaffaratu fi ma'asiya, ba kuma a yin haddi a yi kafara a wani laifi. Kun gane ko? Kamar yanzu misali wanda ya kashe wani, abin da ya tabbata za a yi mishi shine haddi. To ba za a ce to yanzu sai ka yi azumin kwana 60 sannan mu kashe ka. Shi wannan kashe kan da za mu yi saboda ka kashe wani, hukuncin ka a kashe ka. Sai kuma misali wannan kafarar da za ka yi ita kuma saboda kisan da ka yi shine za ka yi wannan kafaran saboda ka kashe rai, to ba a yi. Bal kullu ma'asiyatun fiha haddun fala kafarata fiha. Wannan abin da ke nuna mana duk wani aikin da kaji an ce za a, duk wani laifi da kaji an ce yana da haddi, to bai da kafara. Kafara shine in ma dai ayi azumi ko a yanta bawa ko kuma wato ayi ko a ciyar, ukun nan ne. Mun gane ko? To duk abin da kaji an ce to shi kuma akwai haddi kamar yin bulala, to babu ɗaya daga cikin ukun nan da za a yi amfani da shi. Bari mu gama karatu ne ko? Yawwa, shine abin da malam yake faɗi a nan. Wa ma fi kafaratun fala hadda fihi, duk abin da aka ce akwai kafara cikin shi, to shi ma bai da haddi. Shi yasa kisan kuskure tun da dai akwai kafara, to babu haddi kuma a cikin shi. A ce yanzu yana tuƙi ya kashe mutum amma ba da gangan ba, to ba za a ce tun da ka kashe shi sai an maka haddi ba.
Sannan kuma kai kafara. A'a, za a gamsu da yi mishi haddi. To kaga kenan misali wani ya kashe muku mutum, ya buge shi mutu har lahira, ba haƙƙin ku ba ne ba ku ce bari ku mishi rubdugu ku kashe. Ka san akwai wanda za gani za su faɗa mutum su ce su ma su kashe. A'a, sai a kama shi a kai shi wurin 'yan sanda, su kuma su kai shi kotu, sai a yi mai hukunci, a zartar da wannan hukuncin. Alƙali sai ya zartar da hukunci cewa zai biya diya. In gane ai ko? Ya biya diyan wannan abin da ya yi na laifi. Muna fahimta ai ko? Shine abin da zai kasance zai yi. To na'am. Wa hal yasami at-ta'zir wal kaffara fil ma'siyati allati la hadda fiha? To nan malam na tambaya, to shin za a iya tara abubuwa biyu na gargaɗi, kamar shi ne yin at-ta'zir, wato tsawatarwa ta inda za a mutum wani hukunci wanda zai tsawatar da shi da wani shi, da kuma kafara wacce za a yi amfani da ita ɗaya daga cikin ukun nan, kamar yadda aka ji na yi bayani, ya ce a laifin da bai da haddi. To shi ne sai ce fi wajana akwai fuska biyu akan wannan fatawa. Wa hada, wannan kalwata fil ihrami, kamar wanda ya faɗa wa matar shi ta aure bayan harama da aikin haji, wa siyam, da kuma wanda ya auka wa matar shi da azumi, wa wata'il ha'idi, da kuma wanda ya taki mace mai haila, matar shi tana haila ko tana jinin haihuwa ya auka mata. Idza aujabna fihi al-kaffara, idan mun wajabta musu yin kafara. To shin yanzu za mu ce a kai shi ƙara wurin alƙali ya mai hukunci? In gane ko? To shi ne ke cewa fakira aka ce ji fi ta'zir, e ya wajaba da a yi gargaɗi, ma'ana a mai hukunci na tsawatarwa kinan, a mai kamar wani nau'i na bulala ko a ɗora mai tara, liman ta haka, saboda abin da ya keta min alhurma, na alfarma, bi rukubil jinaya, ta faɗawa ko hawa wannan laifi da yi. Wakila aka ce la ta'zira fi zalika, a'a, babu ta'ziri cikin haka, iktifa'an bil kaffara, dan gamsuwa da kaffara, li'annaha jabiratun wa mahiyatun, domin ita kaffara ita tana ɗaure abin da ya kare, tana kuma shafe abin da aka tabbatar, sai ta shafe shi. Wannan shine ko? Kuma mun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi haka ba, hasali ma sai ya yi baiwa. Wani mutum ne shi ya faɗa ma iyalin shi da rana, kuma shi mutum ne irin, wato shi na musamman ne shi wannan mutum, ma'ana kamar yana da wata irin damuwa ce da matsala, ya kai ga cewa an shiga cikin azumi, ya shiga cikin damuwa, bai iya haƙuri, sai ya faɗa ma iyalin shi, ba wajen keta alfarman Allah ba ko ganganci, a'a, shi mutum ne wanda yake baya iya controlling kanshi ga iyalin shi. Shikenan duk inda ya nemi fatawa a ƙauye can inda suke ji abin ba sauƙi, sai ya tafi Madina. Da ya faɗi, shi kenan manzon Allah ya faɗan mai cewa za ka ciyar da miskini 60. Aka ce za ka iya azumi na kwana 60? Ya ce ba zai iya ba, ya azumi ma ya kawo ga aka haka. Aka ce to za ka yanta baiwa? Ya ce bai iya dan bai da ita. To ciyar da miskinai 60? Sai ya ce shi ma bai da hali. Shikenan sai aka kawo sadaka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauka ya bashi, ya ce ga wannan, je ka ciyar da miskinai 60. Ya ce ya Rasulullahi, in ba wanda ya fi mu talauci? Ani ba wanda ya san ya fi mu talauci a can inda muke. To sai aka mai special hukunci, aka ce to je ka ci. A matsayin wannan cin da ya yi kafara. To ba mai daman ya ba da wannan fatawa sai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kada ka ce in talaucin mutum ya yi yawa bai iya yin kafara, bai iya da dama, ba daman yanta bauta, kuma ba zai yi azumi ba, gashi ya auka wa matar shi da rana, ka ce to je ka mun ji Annabi ya yi ma wannan rangwame. Kai awa, ba wannan dama. In gane ai ko? Ba wannan daman.
Wannan fasali ya ƙare. Sai faslun fil uqubatil qadariyya. Akwai uquba da aka tanaje ta wacce Allah ne ke yi. Wato ita wannan uquba ‘yar oda ce da Allah ke aiko ta a matsayin uquba ga mai laifi. Wa amma al-uqubatu al-qadariyya fa hiya naw'ani, su sun kaskashi biyu. Naw'un 'ala al-qulubi wan nufus, akwai wanda iyakar su zukata da rai, wato kinan za su azabtar da rai, za su kuma azabtar da zuciya. Wa naw'un 'ala al-abdani wal amwal, akwai nau'in kuma da zai azabtar da jiki, shine fama da cututtuka sakamakon laifi, da kuma wanda zai faɓa ma dukiya, dukiya ta ƙi albarka. Akwai abin so cikin duniya shine sai a hana wa mutum kwanciyar hankali, ko a hana wa mutum lafiya, ko mutum ya ta fama da asara, duk abin da ya samu ya zama tambaɗaɗɗe, duk zai watse. Wallati alal qulubi naw'ani, wanda suke faɗa wa zukata biyu ne. Ado ma ɗaya daga cikin su alamu mawjudiyya yadribu biha alqalb, akwai wato raɗaɗi samammu tabbatattu wanda za su dinga yi wa zuciya narko. Wasani na biyu qat'ul mawat, wato yanke duk wasu asillai, duk wani tushe, allati biha hayatuhu wa salahu anhu, duk abin da yake rayuwarka take ingantuwa da shi, da duk wani abin da kake samun maslaha da gyara da shi, sai a yanke wannan abin. Wa idza quti'at anhu, in kuma aka yanke, hasala lahu addaduha, abin da zai same shi shine kishiyoyin wannan abin da ya rasa. Uqubatul qulubi, amma uquba da ake mazukata ashaddul uqubataini, su ne mafi tsanantan wato uquba da ake yin guda biyu. Wa hiya aslu uqubatul abdan, su ne asalin wato uquba da ake majikuna. Wa hadhihi al-uquba, wannan wato azaba, taqwa, tana ƙarfafa, wata tazayadu, tana kuma da duwa, hatta tasriya, har sai sun yi naso, min alqalbi, daga zuciya, ila albadani, har zuwa jiki. Kama yasri alamul badani ila alqalbi, kamar yadda raɗaɗin jiki ke kaiwa ga zuciya. Fa idza faraqatin nafsa albadan sara alhukm muta'alliqan biha. Fa idza faraqatin nafsa, idan wato wannan raɗaɗin ya rabu da rai, ko idan ya zamanto cewa rai ya rabu da jikin, sara alhukm, hukuncin sai ya zamanto, ma'ana fa idza faraqatin nafsa, idan wannan wato uquba ta rabu da rai, ta inda rai ke ya rabu da jiki, ran ya rabu da jiki, sara alhukm muta'alliqan biha, hukuncin sai ya koma kan me? Sai ya koma kan ran. Zaharat uqubatul qalbi hina idin, a nan take ne uquba ta zuciya sai ta bayyana. Wa sarat alaniyatan zahira, sai ya zamanto abin da yake bayyana karra. Wa hiya musamma bi azabil qabri, shine abin da ake ce ma azabar kabari. Zunubin da yake yi da ɓannar da yake yi, to Allah Maɗaukakin sarki ba zai ba shi kwanciyar hankali ba a ran shi da zuciyar shi. Wani zubin yakan yi tasiri ya faɗa ma jiki, in ya ƙi tuba ya ƙi dainawa, har aka kai ga cewa to yanzu ran ya fita daga jikin, to wannan laifin sai wannan uƙubar da azaban sai ta koma kan wannan ran. Wannan shine abin da ake ce ma azaban kabari. Jama'a mun fahimta ko? Shine abin da ake ce ma azaban kabari. To sai kuma azaban kabari a tasa shi a nan. Wa nisbatuhu ila al-barzakh, shine ake jingina shi zuwa ga rayuwan da ake yin ta a madakata. An fita daga duniya, ba a shiga can lahira ba, dan ba a yi tashin kiyama ba, amma dai ba yi cikin jama'ar da ke nan. Can kuma dama ba kowa, domin gidan aljanna ba kowa ciki yanzu, gidan wuta ba kowa ciki yanzu, duk ana nan suna jira. Aljanna tana nan tana jira. Kun gane ko? Ana nan ana ƙara gina ta, kana yin aiki ana gina ma, kana aiki ana gina ma, ana ƙawata maka gwargwadon aikin da kake yi. Ita kuma wuta tana nan an riga an shirya ta, ita ready, tana nan ta shiryu. Gane ai ko? To.
To shi yasa kenan wannan in an danganta haka kenan kaman azaban jiki ne, da jiki ne ke fama da azaba irin yadda ake a cikin wannan duniya. Abin sai dai mu fata Allah ya kare mu. To yanzu akwai wanda kai za ka gan shi ka zaci cewa yana cikin ni'ima, amma ba cikin ni'ima yake ba, cikin azaba yake. Amma kai a wurinka kana ganin cikin ni'ima yake. Ba komai ya sa shi cikin azaba ba sai abin da yake yi na ɓanna. Yanzu irin wanda suke ayyukan ɓannan nan da ya addabe mu suna nan cikin azaba suke, amma da yake ba kai ba ne ba za ka san suna cikin azaban ba. Kai abin da zai dinga baka sha'awa halin da suke ciki, amma suna cikin azaba. In ko ba tuban an mutu sai azaba ya koma ya tadda su cikin kabari. To a nan ne za a yi fama da babu wanda zai sha'awar su, domin a nan ana sha'awar su, to amma a can babu wanda zai sha'awar su. Allah ya kare mu baki ɗaya. Za mu dakata a nan, sai kuma idan Allah Maɗaukakin sarki ya kai mako mai zuwa za mu shiga fasali da yake bayani ga nau'o'i na uquba ta ƙaddara, wato ga jiki. To na'am.